Yi gare mu. To amma yanzu ga musulmi 'yan uwanka 'yan an zo a kama mata, a wulakanta su, a yi musu tu'annaci, a kashe waɗanda an na kashewa, sannan a wulakanta na wulakantawa. Bayan an gama kashe, an wulakanta su, kuma sai an biya kuɗi sannan a sako su. Kuma wa ke yi musu wannan tu'annatin? Musulmi 'yan uwansu. Allah shi ɗebe mu wannan musulunci na waɗannan mutane. Me amfani wannan musulunci nasu? Da gaske waɗannan mutane musulmi ne? Waɗannan ba musulmin ƙwarai ba ne. Ina fata kun fahimta. Balle suna bisa ga abubuwa da yawa da ke nuna cewa musulunci, in ma musulmi ne to musuluncinsu ya walwale. Na ji wani kwanaki yana magana game da ni yana yi, to ai mu dai musulmi ne suna sallah. Me amfanin sallah wanda bai da imani? A kama mata ga ba ni ce ba, gashi nan an kama su sun kai to suna ba da labari. A kama mace da 'ya'yanta, gaba gare ta ake saduwa da 'ya'yanta, gaban 'ya'yanta ake saduwa da ita. Ko inyamurai ne haka, inyamurancin su ai ya ɓaci, balle masu yadda ai musulunci. Na musulunci yake ga wannan? Sannan matan nan da ka kama wace iri kafira ce auren ko musulma? Dole ka ce musulma ce. Wa halatta ma saduwa da ita? Har ka mota yaƙi na musulunci ka zo har ka mota. Iyaka iya shege kawai. Tun inda an yi karo da shagun shugabanni. Ku kira su haka nan ko? An yi karo da shagun shugabanni waɗanda haƙƙin da Allah ya aza musu ko ya talaka su yi banza da shi. Ba abin da ya dame su illa saci dukiyar talakawa. In waɗannan shugabanni namu na Najeriya mutanen kirki na suna bari ana talakawa su haka, wannan ƙasƙanci. A kama mace a zo a yi zina da mace gaban mijinta, gaban 'ya'yanta. Su ma shugabannin da na ƙyale ana wannan, wace amsa za su ba Allah? Wace amsa za su ba Allah? Ya kai magana su ma ce musulmi ne. Su ma shugabannin waɗanda sun haƙyale waɗannan 'yan iska suna wannan iskancin, su ma muna da question mark babba ga musuluncinsu. Da musulmin ƙwarai ne da ba su bari an kawo musulmi 'yan uwansu wannan ta'adi ba. Su ma bincika ba musulmin kirki ba ne. Duk mai kusa ɗunguza su waje. Su ma irin waɗannan shugabannin me amfanin musuluncinsu? Musuluncin bai amfani ba. Tunda sun kasa kare mutunci na musulunci da na musulmi. Don me amfanin musuluncinsu? To Allah ya shirya da mu. Shi yasa ka ga yanzu renin, saboda an gano cewa gwamnati ɗin ga ta nan dai gwamnatin lalatattu ne, gwamnatin mutanen banza, tambaɗaɗɗu, ɓarayi, ba abin da ya dame su illa sata. Shi yasa sai ga ɗan ta'adda yaro ƙarami ba ƙauye jahili ɗan jahila. Yaro ɗan iska, ɗan iskan yaro. Ya zo cikin daji riƙe da bindiga shegantaka. Wai yanzu waɗanda na rage sojoji da malamai, Allah shi ɗebe ma albarka in ka rage wani malami Najeriya. In ka bari wani malami ya kwana, Allah shi ɗebe ma albarka. Duk malamai da ana zo kashe su. Tunda ya ce saura sojoji da malamai, yanzu malamai aka mai da mahari. Tunda gwamnati ba ta yi musu kori. To da ganin mutum ya tasan mutum mutuncin malamai, to ƙarshe ne ya zo. Ba na ce zan kamo shi ba, ya kusa shiga hannu insha Allah ta'ala. In gwamnati ba ta kamo shi, mu za mu kamo shi. Bi iznillahi ta'ala. Wani shi duka je ka wa sojoji, in ka taɓa malamai wala bro uban za mu ci. Tashi je ka waɗanda wa sojoji su da mata, sun mai da kansu mata. Ba abin da ya dame su illa tara kuɗi. To Allah ya shirya da mu. To, yanzu da rage abin ga sojoji da malamai. Malaman addini. Su ma kaga kenan ba su tsira ba, yanzu za a kama biya. To mu za mu yi maganin ka. Wallahi mu za mu yi maganin ka bi iznillahi. Kaji. Kuma da wa'annan da ɗaure ma gindi. Don ba wani abu ne illa ɗaure gindi gare su. Ai yanzu kowa ya gano abin shigantaka ce. Kowa yanzu a Najeriya ya gano shigantaka ce kawai. Iyaka mutane sun kame da mutane 'yan iska. To da su da waɗannan ɗaure musu gindi duk muna roƙon Allah shi karya su. Allah shi wa al'ummar musulmi maganin su.
Sannan kamar yadda na ce, ana nan ana tura biyo Bello Yabo ya ce a tanadi makamai, tsohuwar magana ce, bari in maimaita. Wani shekaran jiya wani abokina ya bugo mini, ka ce a tanadi bindigogi, ni ce i, mi kaka nufi? Ni ce bari ran da duk abin ga, mi sunan su? Ran da duk bandit na kama ran nan kana gane abin da ka nufi. Kun ji, don haka gwamnati ta ku ta kai, gwamnati ba ta taku, to kowa ya ce ya tanadi abin da ya kare kai ne. Sannan maganar kariyar kai, maganar Bello Yabo ce? Ba maganar Bello Yabo ce, maganar wace? Maganar Allah. Allah shi ya ce a ta ai kwaikwayi tanadi. Ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Allah ya ce a yi tanadi. Ya kai na ji wani katon banza munafukin Allah, wai shi malami ne munafuki. Bello Yabo ya ce a tanadi, ni ni ce a tanadi, kowa ko a je ka faɗa. Mutanen Najeriya, gwamnati ba ta ku ta kai ba, wallahi ba ta ku ta kai ba. Ku ce ku tanadi makamai ku kare kanku daga wayannan 'yan iska. Akwai wanda aka safiya rayuwa? To ku ce ku samu bindigogi. Waɗannan gwamnati ta ba su bindigogi? To ku tai inda sun ka so ku sau naku. Ku tai ku sau naku. Ba daidai ba ne ka zauna wasu 'yan iska su shiga gidanka su yi ma wulakanci, su wulakanta matan, su wulakanta 'ya'ya gaba gare ka. Ai da wulakanci gara shahada. Gara mu ji labarin sun shiga gidanka an ce a taɓa matarka ka kai musu kulli su halbe ka. Ya yi mana su ga ce an ci matarka gaba gare kana kallo. Mu da an sami mata ta gaba tun ya wani rayuwa ta yi. Gobe mu za kuma cewa. Sannan na ji gwamnan ina ne? Gwamnan Katsina yana irin wannan magana, ya bai da yayi ba. Yana cewa tsoro yawa mutane yawa. Sai ka iska babban da su 10 sun to da bindigogi gari sama da mutum 500, wai da an ce ga sun sai a yi kamar an kori shanu a gudu. Da wanda ne za ku yi musu gudu? Kuna ku 500 suna su 10. Ko da bala'i sun ka taho mutum ba sai yadda za a yi mutum 10 su yi mutum 500 ba. Kuma waɗannan azzalumai ne, ku ko waɗanda an ka zalunta, annabi ya yi alƙawarin taimakon Allah na akan wanda an ka zalunta. Za ku tsaya ku fuskance su. Ku tafi ku samu AK. Ku tafi ku samu duk irin bindigar da kuka iya samuwa, ko da harba ruga ce. Wannan da ake kiranta? Wagila, ko wagila ce wa duk wanda ka ɗarka mai ita da kai ko ga ƙoye ija an gama da shi. Samu wagila sai su samu, duk wanda ka iya samuwa, waɗanda an da kuɗi cikin mu su ce su sau su raba mutane. Wallahi wannan zama da muka yi da kaskanci, wallahi baya halatta gare mu matsayin mu na musulmi. Me amfanin rayuwar mu? Wanda inda haka za mu ci gaba da rayuwa, wallahi ba su amfanin rayuwar mu ba. A zuwa kama ka kamar shanu, jiya na an turo wani saboda ɗaurin da an kai mai, ƙafafu ne biyu duk sun lalace saboda ɗauri. Kai ba akuya ba, kana ƙato da tsoyu da sanda kamar sayar rogo, wani ƙato irin kai ɗaure ka. A wanda sai dai a ɗau za a ɗau kusa. Wallahi ba ka ɗaure sai in ban da rai. Kaji. Kuma mai gwada shege ya fasa ga Bello. Kura ta san kada wuri ya kwana, ta ko ishe shi ga yini ta bashi bata da dama. Wanda duk ya raga mana kada Allah shi raga ma. Wanda ya raga mana Allah shi ya ba uba ne albarka. Wanda nan muna jira su shege bai tawo ga gidan nan. Ko ɗan Hisba babu gida na ina nan ina jira su. Tun jiya mutane ka bugo ba ce an kama ka sakarin banza da yi. Mutane sun koma sakarkaru. Wani ya bugo ran da ya ji, har na aje zuwa ka gara ka aje zuciya. An kai sai dai ce da gawata. Waɗanda 'yan iska, mashaya, waɗanda ƙwaya ba ta buge su. Ice ba ka sa ka buga faɗuwa za su don duk mashaya ne. Ko kallon su duk shaye-shaye suke yi. Ko bi ba su iya sai sun yi shaye-shaye. To cika cikin ka da tuwo in sun ka taho ka tabbatar da ka ƙoshi.